Misali shine inna lillahi ma akhadha, lalle tabbas na Allah ne duk abin da ya ansa. Malamai suka ce babu wani abin da yake hannun bawa face wannan abin dama na Allah ne. Shi yasa a musulunci ba a yadda ba, ko da ɗai ba a yadda wata gaba a jikinka da Allah ya ajiye ta haka kawai ka yi itlaf ɗinta ka lalata ta, ba a yadda ba. Shi yasa kake ganin malamai suke tattaunawa mai zafi game da matsayin donation na kidney, donation na hanta, ba da hanta, ba da koda, ba da kaza, donation ɗin nan, ba da kaza, ba da pad na fatar ka sa wani, duk da ma shi baya zama dama plaster ɗin. Saboda duk abin da Allah ya ajiye a jikinka to amanar Allah ce a jikinka, amana ce. Idanka amana ne, Allah ne ajiye. Hannunka amana ne. Shi yasa ba a yarda ka ciri wani abu a jikinka sai idan shari'a ta ce ka cire. Hujin hanci da mata suke yi, malamai sun ta taɓurza game da shin ya halatta ko bai halatta ba. Da daga cikin malamai suka ce ya halatta saboda tun a zamanin Annabi ana yi, bai hana ba. Kuma wani abu da ke bambanta tsakanin mace da namiji, haka hujin kunne, saboda suna ganin amana ce kunnen, me yasa za a huda? To ga namiji fa suka ce haramun, saboda akwai wani abu da Allah ya ajiye a rufe, ba a yadda shi saboda al'adarsa ba haka ta gudana ba, ba dai huda ba dan ya taɓa amanar Allah a jikinsa. Ba yarda ba. Ajiyar Allah ce, komai da gani a jikinka ajiyar Allah ne. To shi inna lillahi ma akaza, dukiyar da ke hannunka ta Allah ce, lokacin da ga dama zai karɓa. Sai ga mutum da mai arziki ne, sai a ce wannan gidan ai gidan tsohon wani mai kuɗi, wani gidan wani tsohon mai kuɗi ne. In aka ce maka tsohon mai kuɗi, yanzu a kuɗin ku babu babu. Allah ya karɓa ku bai ansa ba, ya karɓa. To komai na Allah ne. Walahu, kuma nashi ne, ma abin da ya bayar. Allah ne ga dama ya baka kyauta, dan na Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yarzuqu yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Ga Allah madaukin sarki dukkan nashi ne komai. In ya ga dama ya baka arzikin ɗa namiji, in ya ga dama ya baka arzikin ƴa mace, in ya ga dama ya maka shinkafa da wake, in ya ga dama ya baka yaya mata zalla, in ya ga dama ya haɗa ka da yaya maza zalla, kuma Allah ya jarrabe ka da san ƴa mace, kuma Allah ya hana ka. Ka je asibiti a yi wannan dabarun da ake ɗin nan na lokacin da ƙwai ya sauka, wane ne ya zo, menene ya zo, a yi waye, a sa a sa, sai an gama kawai sai ga ta haifo macen da baka so ko ta haifo namijin da baka so. Da haka sai Allah ya ce yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasan, kyauta ne, ba wai wani abu kai ba, kyauta aka baka. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, dukkan wani abu da ka sani a wajen Allah yana da wani ajali sananne a wajen Allah. Malamai suka ce inda fa Allah ce, manzo Allah ce wa kullu shay'in indahu ila ajalin, karatun ma ya fito fili. Kowane abu a wajen Allah yana da lokacin sa. To me yasa manzo Allah ya ce lokacin ma sananne? Saboda ka gane shi a babin ajalin da Allah ya ɗeban mahalittun sa. Banda rana Allah yayi waje, banda waje Allah yayi sa'a, banda sa'a Allah yayi minti, banda minti Allah yayi sakan da bawa zai mutu.